Sai gaba ta biyu wadda nake so in yi magana a game da Nijar sabuwa, yanda Nijar yanzu take da kima a idon duniya, yanda yanzu Nijar ta kasance yanzu duk waɗansu ƙasashe suna so su zo su yi alaƙa da Nijar. Kuna gani yanda ake tunturundu fada shugaban ƙasa, waɗannan ƙasashe na Turawa, kowa iya zauwa a guje, iya nema ya zo ya ƙulla alaƙa da Nijar, saboda Nijar kin a yanzu mu ne muke nan gaba ƙasar mu kima, to shi yasa sauran ƙasashe suke kimanta mu. To amma har yanzu waɗansu ba su gane ba, ba su gane ba wannan sabuwar ƙasa ce, sabuwar Nijar ce. Kamar yadda nace wani suna cewa refondation. Eh, nace muku refondation, il faut kamar a gini, in za ka yi gini ko ai sai ka samu terrain. To mu a can ba mu da terrain kin, tunda a can wannan terrain kin namu na horon shi ne. Kuna gane ni maganar da nake yi? Eh, a ɗauka a barta dai a refondation. Amma ni ta nake a yanzu ne muke fondation na Niger, saboda a lokacin da aka ce an ba mu indépendance, a da baibaye muke, donc avec les accords coloniaux an ɗarme mu da su kenan. A'a, gida kamar jinga ne aka baka, to sai ka biya, to kuma biyan ba za ka biya shi ba har yau tanadi. Da haka za duniya za a tashi duniya, faranshi ba za ta ba mu incin kai ba. To a yanzu muka huto muke yaƙi, muke fafutukar neman incin kan, amma wasu ji suke har yanzu a shi kenan an kare, wane ne wai shekara 2 kacal da aka yi a ba. Kuma a shekara 2 kin nan na auna su a bisa kan sikeli na shekara 30 da aka yi na demokuraɗiyya, nasara guda ɗaya tak in muka ɗauko aka ɗora ta a saman sikeli, duk waɗannan takardun aka ɗauka na shekaru na demokuraɗiyya za su yi ƙasa, saboda a ciccire wannan accord coloniaux kin kaɗai shikenan. Duk wannan abin da suka yi aiki na shekara 30, menene aka yi? To a dabaibaye muke kenan. Me yasa nace yanzu ne muke neman incin kai na ainihi? Saboda a yanzu ne muka samu hili, ƙasar ta zama tamu. A yanzu ne za mu fara ɗora tubali na ginin ƙasar, shine yanzu ne za mu yi fondation kin. Tunda aka ce refondation, kamar daman ça a été fondé aka samu, yanzu za a ɗan rushe a ɗan gyaggyara waɗansu gurare. A'a, tunda ƙasar ma a lokacin ba mu da ita. Abinda nake so ku gane, saboda ƙasar da aka zo, Turawa da suka tashi suka zo su Diori Hamani, bayan Allah su dai sun gaji da ganin jajayen mutane cikin administration, cikin waye, suka ce a'a, suka ce to gashi su babu ruwansu. Aka ce ga takardu, aka musu takardu da yawa, aka ce ku yi sinye kawai abin da zaka sa ƙasa. Bisu ma karanta abin da ke cikin kawai sai sinye, su dai sun gaji da nasaru su ta yi. To amma nasaru sun sa abin da suka kumsa. Kamar yadda nake cewa, arzikin na ƙasar mu ma ba namu ba ne, uranium kin mu ba namu ba ne, ruwan mu ma ba namu ba ne, petrol kin mu ba namu ba ne, komi ba namu ba ne. Kenan ƙasar tasu ce, kuma iko sai wanda suke so za su sa, in suka iya za su sabke ka. To kenan kaga ba gidanka ba ne. To a yanzu ne muke nema ya zama gidanmu, shi yasa nace muku yanzu ne muke fondation. Amma tunda déjà mun tafi da terme kin refondation za a yi, amma ni a kwakwalwata, a irin ra'ayi na Malam Papa, a irin vision kita, a yanzu ne muke fonder kin ƙasar, saboda sabon yan kasa za a samu. Sai dole shine nace sai an yi décolonisation mentale, sai an hudda ma mutanen wannan ƙwaƙwalwa tasu ta esclavage da muka yi hérité, shine on a l'esprit de coloniser wannan. To shine décolonisation mentale, saboda wannan colonisation kin ita ta samu yawanci da egoism da sauransu, wanda tun daga system educative kinmu ne na egoism, daga shine aka taso, wanda kowa yanzu abin da yake diba ko tahiya ake, me za a maka, kai ce le directeur, ce le ministre, ce ceci, ce cela, c'est le rang social que tu occupes. Shine abin da aka samu aka. To wannan shine muke nema mu hudda ma mutane daga kwakwalwarsu, ya kasance ɗan ƙasa duka ka gani kana ganin kimar ɗan ƙasanka, kuma kowa abin da zai yi, aikin da ya sa gaban shi shine ƙasar, ba wani abu ba. Ƙasar ka sa gaba, ci gaban ƙasar ka sa gaba. In ka gamu da compatriot ɗinka, ka gamu da ɗan ƙasar ka, ko ina ne ka kama shi ka rungume shi, kamar yadda Laraba suke yi. In suka gamu da Laraba ƴan uwansu a ko ina za su ji daɗi. Kuma Balarabe in ya ga zaka cuci Balarabe ɗan uwan shi, taron dangi za su maka su zo su wannan kinka. To amma mu banda baki, shi zai kama a kashe ɗan uwan shi. Baki yau in ya ga wani abin da zai cutar da ɗan uwan shi, shi zai ba da shawara ma, in dai a ce to kai za a baka kaso in an kashe shi, zai je. Haka duka aka kakkashe leader kinmu, haka duka aka tarwatsar da ƙasashen mu. To kenan wannan dole ne, kuma wannan a cikin system educative kin da yawa tarkon nan akwai shi. Amma yanzu bari in ji a gurguje maganar da ya kamata in yi. Zan da wannan magana ce wadda take ci min rai, irin aƙidunmu wanda muka gada daga renon Turawa, musamman renon horon shi na egoism, na baƙin ciki da ƙeta. Eh, to Allah ka samu dace. To wannan semaine kin an fara wani forum a nan Rasha wanda ake cewa WOW, ko ka ce World Atomic Week, the World Atomic Week, ko ka ce don ka wannan semaine ce ta abin da ya shahi harka na gashi da suna nuclear kwa. Don ka an yi shi a Rasha, a Moscow aka je aka yi shi. Don kenan ya plusieurs thématiques da aka dora a bisa kan teburi Na shi wannan kuma Niger ta yi assisté, shine ministre kinmu na mines. Allah saka mishi da alkhairi, vraiment je le salue. Ya ji ya représenter kinmu. Donc vraiment kuma une très bonne représentation, pas comme avant wanda nos ministres in suka tai can kawai dan dai su tai can a tsaya a ɗauki hoto ne, ba wani abin kirki ba za su yi ko wani magana za a yi. Yayi magana mai kyau wadda har ta sa Putin dariya, Putin yayi dariya. Eh, shi ma yayi dariya, ya sani kuma menene maganar da ya kawo shine don ka a game da wannan sabuwar Niger ce. Et le Niger, c'est pas un pays pauvre, c'est pas un petit pays. Et le Niger a des potentialités wanda duk wata ƙasa ta duniya tana so ta zo ta yi harka da Niger a yanzu. Abin da ya faɗi kiri da muzu, pripalo, ya kalli Putin dan les yeux ya gaya mishi haka. Eh, wannan daga ka gani magana da shi Usman Abarshi yake, babu wani tsoro, babu wani karkarwa irin su o'o in sun je wata ƴar karaman mace journaliste ta Faranshi ko wani ɗan journaliste ta Faranshi, mais c'est le président wa fara karkarwa, ah, tu sais, il y a pas de problème, l'uranium, vous pouvez prendre tout. Kai Allah, Allah sarki duniya. Tau, Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan shine abin da gaskiya Colonel Usman Abarshi, ina jinjina maka, ina gaida ka sosai. Ka yi namijin aiki. Kuma wannan duka menene? Tahiyar ce ta CNSP, vision kin ce ta shugaban ƙasa. Duka waɗannan ministrori namu nace muku ku diba ku ga yadda suke aiki bakin gwalgwado. Ai kullun gaya muku nake, 'yan siyasa ina bacin su je su yawo su shakata, su yawo su tahi dans les hôtels, wa'ansu les ministres là da wani mai aita wace wace, shikenan aka zo wannan. To su wannan aiki ne suke a gida, su yi aiki a waje, su yi aiki. A to me kuke so? Ga ƙasa tsari gashi nan iya tahiya daidai, kimar ƙasar mu tana dawowa. To amma hal a yanzu akwai waɗansu waɗanda suke gani a'a, wai shekara 2, wai a kaza kaza, wai har yanzu baka. To a yanzu Niger, na gaya muku, bisa kan fanni na tattalin arziki ma da aka ɗauko a Afirka, aka ce Niger ita ce ƙasa ta uku wadda tattalin arzikin ta haɓaka a Afirka. Ba na ka muku ba GDP, a PIB na même les pays na AES, Niger ita a gaba take. Duka muna so duka ƙasashen mu mu tafi tare, duka mu ci gaba, Niger ta ci gaba, Mali ta ci gaba. Wanda suke kullun comparison ne nake cewa ba mu son yin wani comparison. Me ni dai wallahi Allah, wannan tahiya da ake yi, muna jin nan da shekara 5 insha Allahu Niger vraiment sai ta yi. 'Yan yaranmu da suke zuwa suke mutuwa a cikin désert da yawa za su dawo gida. Akwai projet-projet da za a kirkiro, duka akwai program iri-iri waɗanda suna nan a ƙas wanda za a ba matasa aiki. Ina ba ku albishir, ina ba ku albishir kin wannan chômage Niger za a rage ta. Wanda ba ku da aiki, les enseignants, waɗansu da infirmières da sauran da waɗansu sun kusa 20 ans ma har sun mance ma duka abin da suka je suka koya a ENSP ko kuma a waye, duka abin ne suna nan zamani 20 ans. Na sani da yawa matasa har sun tsuho yanzu, wani sun kusa ta ma abin ne, wani sun shiga karan sanka tun da suka kare, babu matricule, babu komai. To a wannan tahiya da ake kenan, 'yan ƙasa mu yi haƙuri. Wannan tahiya insha Allahu rabbi ita ce za ta hudda mu daga cikin ƙalubalen da muka samu kanmu cikin shekara 65, saboda a yanzu ne ƙasarmu take cin gashin kanta, a yanzu ne muka samu hili, muka samu gida. Yanzu décor kin ne ake sawa, yanzu ana nan ana peinture, ana nan ana sa carreaux, ana nan ana kaza. Ai haka ne ai ake ko. To shi yasa na ce muku kenan yanzu ne ake nan ake fondation kin. To kenan ya kamata mu yi haƙuri, nan da 'yan shekaru wannan chômage da wani mai zai kare insha Allahu. Wannan waɗanda ba su da matricule za a ba su matricule, aiki kowa zai samu aiki. Arzikin da Allah ma ƙasar mu, in muka yi haƙuri, muka haɗa kanmu, muka taya shugabanninmu addu'a, muka kama musu a game da shawarwari na gari, duk wani abin da muka ga zai ka ci gaba na ƙasa, to mu huto mu ka shawara, mu ce ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza, muna gani in an yi shi za a taimaka, ko in aka yi shi abubuwa za su tahi, ko abu kaza, abu kaza, mu yi hankali da shi cikin hanyar da ta dace. Kamar yadda na ce, malamai kuma a nan shine don kuma da in ma nasiha ce da wani mi, akwai abin da hanyar da ake bi sai a yi nasiha, kamar yadda bayanin da na yi a can sama. Wannan kowa ne sai ya ka contribution kin shi. Ba yaƙi ba ne na CNSP, kamar yadda shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani hudi. Ba yaƙi ba ne na shugaban ƙasa, ba yaƙi ba ne na mamburkin CNSP, yaƙi ne naka, nawa, naki, na babba, yaro, tsoho, saboda avenir kin ƙasar mu ne ke en jeu. Kuma na ce muku wannan c'est une guerre de décolonisation.
Parce que le Niger ou bien l'Afrique jusqu'à présent n'a jamais été décolonisée. A yanzu ne muke nan muke neman mu samu mu incin na ainihi, musamman waɗannan ƙasashe guda uku na AES. To don haka mu gane da hakan, makiya suna nan ta ga ko ina, suna nema a samu baraka, suna nema su yi créer des problèmes politiques internes da sauransu, wanda a nan ne za su samu in ya so duk wani abin da za su iya aiwatarwa su aiwatar. To shi yasa muke janyo hankalin 'yan ƙasa a game da haɗin kai, a game da kowa ya ka contribution kin shi don a sa ƙasar tamu ta tashi ta ci gaba. To Allah sa mu gane, Allah taimake mu. To don ka mu dawo bisa kan magana da nake a game da The World Atomic Week, wanda shine sati na gashi da suna harka ta nuclear da sauransu, wanda aka fara taron a Rasha. Donc du 25 au 28 ne za a yi kamar taron wannan. To kenan wannan menene forum kin, menene motif kin shi? Shine Forum international sur les nucléaires et les industries associées. Kenan wannan kuma c'est le 80e anniversaire na industrie nucléaire russe, shi wannan forum kin da ake yi a Rasha, wanda minista kinmu na abin ne na haraka na makamashi hakan ga don ka ya tafi can, shine colonel donc Usman Abarshi, que je salue de passage, Allah saka mashi da alkhairi, il a fait un très bon travail là-bas, ya aiki mai kyau. To wannan shine fa duka irin mamburkin wani CNSP kenan, kowa iya jan ƙoƙari. To mu ma dole ne sai mun kama mun tashi, kowa ya ka contribution kin shi. Haka za mu ci nasara. Duk ƙasashen da suka ci gaba, su China, su Rasha, su India, suwa, wallahi haɗin kai suka yi. Révolution kinsu da suka tashi, su Gandhi da suka yi duka na jan gashi da suna hankalin 'yan ƙasa ne, na haɗin kan 'yan ƙasa, na san 'yan ƙasa, 'yan ƙasa su so junansu. Haka China Mao yayi, haka Rasha, dukansu les pères fondateurs suka yi. To mu ma a yanzu ne ho muke nan muke gina ƙasar, a yanzu ne ho aka ɗora tubali, ina gaya muku. To Allah ka samu dace. Da haka kenan wannan shine abin ne ya forum kin da aka yi don ka a can Rasha. Kama menene, ya beaucoup, ya plusieurs participants da suka tahi a sassan duniya, suka tahi gurin shi wannan forum kin nan. Kun gani dai yanda shi wannan kin minista kinmu ya zo duka ya gayi bukatun Niger, kuma ya gayi Niger a da da yanzu. Ya ce a wancan lokaci, ya ce wani shugaban kasa na Faranshi da ya zo, hal da muka ce mishi ma mu muna da gurin cewa mu yi centrale nucléaire, sai ya ce a wannan ai mahorki kuke yi. Shine sai shi ma dan yi dariya, Putin sai dariya, sai ya ce ma Putin, ina san abin da yasa kake dariya, saboda Putin ya sani, ya san cagun ne, ya san France ne wanda yake na yanzu yake ba wahala, wanda kuma suna jin haushin shi saboda shi ya zo ya ma 'yan Afirka tsaye, ya ce zai kama musu a cikin wannan tahiya da suke ta neman incin kansu. To wannan shine wannan. Kuma wanda suke cewa a wai mun bar wai tsohon ubangida mun zo da sabon ubangida, a'a, Russie bata taɓa coloniser kin wata ƙasa ba. Ku kawo mini ƙasa guda, kamar yadda le ministre des affaires étrangères malien ya hodi a cikin wannan, ina gani wani press conference ne da ya ba da a nan New York, ana tambaye shi bisa kan waɗansu abubuwa, sai ce da ake cewa wai mun sake wai ubangida, mun koma zuwa ga wani ubangida, ya ce ku kawo mini ƙasa guda da Rasha ta yi coloniser. Kamar yadda duka a baya duka na kawo muku histoire kin Rasha tun daga wannan révolution bolchevique da sauransu, duka na mun yi bayani anan ko wanda suke bibiya ta duka sun san wannan bayani mun yi. Na ce muku Russie hal conférence de Berlin da aka ta ita tashi ta yi, amma ta ce ita bata zuwa ta je ta kai wata ƙasa ta mamaye ta kwa, bata yi ba. Tana iya aiko, amma bata yi ba saboda ba aqidar ta bace. To dan a gane da wannan kenan, wannan shine abin da yake da muhimmanci mu kula da shi. Ƙasar mu tana nan ga samun kima. Ku diba ku gani yanda duk inda wa'annan jagorori namu suka ta, yanda ake taryan su, yanda ake kimanta su, yanda ake darajanta su, saboda an san ba waccan Nijar kin bace wanda aka sani, wanda suke zuwa barace barace su ta yi quémander quémander. Ah wallahi vraiment, y a la famine, y a les palus, y a les waye que mon pays le Niger, waye waye. Non, get out of here. Ba shi ba muke so yanzu. Muna so yanzu mu samu kimar kanmu ne. Muna so mu samu kimar kanmu. Sai ka kimanta kanka za a kimanta ka. In ka koma jibji, kowa sai ya ɗauko sharar shi zuba maka. To wannan shine sabuwar Niger. Kenan kuma sai an yi sabon 'yan Niger. To sabon 'yan Niger kin ne yanzu muke nema a yi. Shi yasa muke ta faɗakarwa, shi yasa muka tashi muka shiga cikin wannan kokowa, muka shiga cikin wannan gwagwarmaya. Wanda tunda mun ga gamasi da gaske, muka ce to gara a tashi a kama. Ko ba haka ba? To Allah ka samu dace. To wannan kun gani Donc duka dai irin jawab, wannan magana da shi wannan gashi da suna ministre, donc colonel donc Usman Abarshi, kuma ya samu abin ne entretien da shi da wata talabijin ta Rasha, ita ce wadda ake ce ma RT, Russia Today, ita ce ake ce ma RT. To wannan RT kin babban talabijin ne na Rasha. Donc a nan aka gayyace shi, kuma ya zo ya yi magana, an mishi poser kin vraiment pas mal de questions, kuma ya yi répondre à ces questions là. Donc vraiment, je les remercie. Ya ba da amsoshi gamsassu na nuna cewa Niger da waccan Niger da ta yanzu ba ɗaya bace. Kuma ya ce mu ga yunkurin mu, ga abin da muke so tare da Rasha. Muna so ne mu yi partenariat gagnant-gagnant, ba mu so mu yi partenariat na wani ya cuci wani. Ba dan yau mun ce za mu sake kaza ba, yanda wa'ancan muka rabu da su, to a yau kuma an kuka ce cutar mu za ku yi, ba za mu yarda ba. Kenan haka ne, saboda mu ne za mu san ina ne muke so mu kai ƙasar mu. Ba kowa ba zai zo mu ce a kawai dan ka zo dan parce que Rasha c'est une puissance donc nucléaire ko wani wane ne, mu ce a to bari mu sakankance mu saka ma Rasha komi. A'a, yanda China suka zo suka so su dan yi zamba cikin aminci, yanda suka saba wancan tahiyar, a'a, dan CNSP suka ce a'a, shugaban kasa ce a'a, ku dakata, in haka za a yi to ku tahi. Suka tahi suka sake ra'ayi, suka dawo sur des bons sentiments. To ok, là on peut marcher, muna iya tahiya, amma babu wani zancen ku zo ku cuce mu ha ya fasa. Wannan ita ce Nijar ta yanzu ha, mu gane da kyau. To Allah ka sa mu dace. To don haka a wannan an yi abubuwa duka a cikin wannan harka ta shi wannan forum kin da aka yi, an yi exposition, présentation na duka les réalisations russes wanda suka yi réaliser tun da lokacin da suka fara harka ta nucléaire, dans le domaine nucléaire technologique da sauransu, duka sun gwaggwada harka ta réacteur, harka ta médecine nucléaire da saura, wanda duka mu ma muna ciki, tunda nucléaire civil ne za mu yi Niger. Kenan kuma a cikin nucléaire civil kuma akwai médecine nucléaire da ake yi, wanda ita ma wannan c'est la dernière technologie pour essayer d'éradiquer les cancers ou bien pour traiter donc les cancers quoi. Wa'annan duka suna cikin, duka cikin package kin wa'annan wanda mu muka yi zance da su. In aka ce énergie nucléaire civile, kenan duka akwai harka na médecine a ciki, akwai harka na énergie wanda zai ba mu électricité da sauransu, don mu samu mu yi industrialiser kin ƙasar mu. Yau in muka yi industrialiser kin Niger, wani dan Niger ne zai je wani Libye, wani ya tafi wani Egypt, wani ya tafi wani Algeria da wani mi ya riƙa mutuwa a cikin désert? Ba ma son wannan. Wannan gwagwarmaya da muke dan mu maido kimar ƙasar mu ce, wanda daga an ce dan Niger ne ya ji daɗi. Yanzu ba gashi ba, Gabon nan tana walakanta des Africains, ƙasa ta Afirka, Gabon suna walakanci, suna walakanta duk waɗansu 'yan Afirka da suke Gabon. Ba akwai 'yan uwan ba da suke Gabon a cikin wannan kafa? Sai ku bani labari, me yake faruwa wai? Na yi ta gani réseaux sociaux ana sa Gabonais sun huto suna zagin mutane, suna cewa saboda me ake zagin président kinsu, wannan marayin wannan waye, Clotaire Nguema yake ko wane ne? To can dai, to donc voilà, kun gani kenan mu san kimar ƙasar mu. In ƙasar mu tana da kima, ƙasar mu mun tsaya mun kama ma shugabannin nan, tattalin arzikin mu, waye zai huta daga ƙasar shi ta yi wata ƙasa? Wane ne? Yau duk waɗanda nan muke wani Turai ko wani, waye zai yarda ya zamana wata ƙasa ma in ƙasar ka gashi nan opportunité diya, ƙasar ka tana développer, tana gashi da suna, tana ci gaba? A me za ka zamana kai a wata ƙasa? Duk abin da za a baka, me za ka yi a cikin ta? Ƙasar ku za ka koma, gidan ku yahi. Amma akwai wanda suke gani gara su zamana Turai su mutu ma su yi waye. To mu dai muna fatan Allah ya maida mu cikin mutunci cikin ƙasar mu. In ma mutuwa ce, muna roƙon Ubangiji Allah ya ɗauki rayuwar mu a cikin ƙasar mu. Muna fatan wannan. Destin kinka bakka échapper a destin kinka, yanda Allah ya kadarta maka ne. Amma muna fatan hakan. To wanda suke fatan su zama na ƙasashen Turawa, su zama Turawa, sai su zama su yi ta ɗaukan ƙasƙanci da walakanci. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan shine, don an yi exposition kuma sun kawo duka programme d'affaires kinsu, shine kama sun kawo les businessmen na Rasha da sauransu, sun zo sun yi discussion, an yi table ronde hakan ga aka yi discussion da saura. Kenan duk ga abin da muke da ya, si vous êtes intéressé, haka ne ake yi dama, ko ba haka ba? To wannan shine duka wannan abin da aka yi ne a cikin wannan forum kin da na Rasha, grosso modo dai dan abin da zan iya dan cakuɗo muku abubuwan da aka yi kwa. Tunda DG kin na Rosatom ma iya can gurin abin ne kin duka da manya-manyan CEO na kamfaninnika wanda ya shafi harka na nuclear duka sun tafi a can, sun tafi gurin. Donc kenan voilà, kenan abubuwan da ya faru ne kuma kun gani dai kamar yadda na ce muku yanda minister kinmu don ka Colonel gashi da suna Usman Abarshi ya représenter kinmu. Ina jinjina mishi, ina jinjina ma CNSP, ina jinjina ma shugaban ƙasa a game da wannan tsari na tahiya na kimar ƙasar mu da magabatan mu, duk inda suka tahi ana respecter su. Wannan shine zaka ji daɗi, ba ka ga ba kawai an ce wannan wai magabatan ƙasar ku ne sun zo a walakanta su a can a walakanta, na zaka ji daɗi? Babu daɗi. To Allah ka samu dace. To wannan a gurguje kenan, Niger tana nan ga samun karbuwa a gaban manyan ƙasashe na duniya, kamar yadda kun gani can baya horon shi ta cuta mu da sauransu, yanda Orano da tun tana Areva aka komo Orano kin da saura, ba abin da suka bar mu sai pollution, ba abin da suka bar mu sai radioactivité, babu abin da suka bar mu sai cancer da ya ta kashe iyayenmu da ƙanne da yayi da wane ne duka a cikin wannan mine kin na Somaïr ne, ka kama mun Cominak ne, Somina ne, ina ne, wanda duka ai nayi magana, nayi programme a game da Orano. Na yi programme da yawa wanda na ce même les ustensiles in ka ɗauka na Arlit, ah, ils sont donc vraiment contaminés. Ah, in ka ɗauka même notre nappe phréatique est contaminée. Ah, in ka ɗauka même les fruits duka a ciki za a iya samun radioactivité, saboda cikin ruwa ne yake. Kuma ai yanda suke exploitation kin ma, tunda yanzu ko mode d'exploitation kin ma sai an yi changer. Tunda duka ai na gaya muku da acide sulfurique ne suke yi can da sauransu kenan. Yanzu duka sai an ɗauki matakai duka a cikin clause kin da za a yi, a cikin contrat kin da za a yi. Donc il y a des experts donc dans ces domaines kenan, wannan su sun san yanda za su yi. To shine aka ce fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun, ko ba haka ba? To Allah ka samu dace. Donc ƙasar mu tana nan tana samun kima sur tous les plans. To kenan menene namu? Namu shine mu taya magabatan mu addu'a, mu kama musu, mu kawo shawarwari na gari. Kuma hanyoyin da ake ba gwamnati shawara ko wani ba hawa ba ne za ka yi saman TikTok ko saman YouTube ka riƙa zargi, yau gobe kana tare, jibi ka komo, gata kayi kaza. Ba haka ba ake yi. Ku yi hankali, na ce muku c'est une guerre cognitive, yaƙi ne na ilimi, yaƙi ne na hankali. L'ennemi iya nan, il dort pas. Dukka wata occasion iya nema ko wata ɓaraka su gani sai su kama. To Allah ka sa mu dace, Allah ka.